Jama'a, har yanzu dai muna nan ci gaba da wayar da kai akan matsalar cuta ta HIV wanda yake muke ta ƙoƙarin wayar da kai. Ga masu cutar HIV, akwai irin mouth infection da yake bayyana a bakinsu haka, ka ga wani abu ya yi fari. Wannan abin yana hana su cin abinci, bakin ya ɗashe, wani ma ka ga bakin yana jini. Mun samu waɗannan matsaloli da yawa, wasu ma daga cikin patient ɗinmu ne. So idan har kin samu wannan ya bayyanar miki, ko kuma a'a wanda za ka ga ƙurajen nan ya ƙi warkewa, ya fito haka a jikinka sakamakon wannan ciwon na HIV. So su wannan ga fa'idar da za su yi amfani da shi. Ana samun ingantaccen man darbejiya da man kanumfari da man tafarnuwa. Wa'innan mai oil guda uku ake haɗa su, amma ga inda ya bayyanar musu ƙuraje ga baki da jikinsu. Sannan man darbejiyan ya kasance, za ku ga ina ba da ratio saboda kar a samu matsala, wannan ya sa muke ba ku ma'auni. Sai ku samu man darbejiyan kaman 100 mil, sannan man darbejiya 100 mil, sai kuma man tafarnuwa 50 mil, man habbatu sauda, ba habbatu sauda ba, man kanumfari, mun ba da guda uku ne. Man kanumfari zai zama 50 mil, man darbejiya shi kuma 100 mil. Ku kula da wannan ma'aunin da muke baku. Sai man tafarnuwa shi ma 50 mil. That is gaba ɗaya in kai accumulating zai baka 200 mil gaba ɗaya. In ka haɗa wa'innan mai guda uku da muka ba da, so a duk lokacin da za ka kwanta bacci za ka ɗan sha like 10 mil, 10 mil za ka sha, sannan kuma za ka ɗiga a bakin ka gumtse shi ka kwanta da shi bacci. Kaman 5 mil ka riƙe shi a bakin, muddin bakinka ya yi ɗashi ya nuna abin nan, to wannan za su ƙone. Sannan kuma wanda ƙurajen suna ɗan ruwa suna mai ƙaiƙayi, a dinga shafa wa'innan fa'ida da muka ba da. Wannan fa'ida na ba da ita fi sabilillah, duk wanda ya amfana ya sanar da wani, ni kuma na ba da ita ladan Allah ya kai shi ga kabarin mahaifiyata. A jama'a, har yanzu dai ina nan abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Mun ɗauki maudu'in ma ‘'yan uwa, don Allah mu gane wa billahi azim ciwon HIV ba ciwon mutuwa ba ne. Me za ka mutu ka bar mai HIV? Wallahi ‘yan uwana maza, mu ji tsoron Allah. Ofisa, ka ji tsoron Allah, ka bar matarka ka tafi shekara 2, 3 wajen sabis a matsayin kana neman abinci ko kana ƙare ƙasa. Lallai aiki kake yi mai kyau. Allah ya ba mu lada, Allah ya ba ku ladan wannan aiki da kuke yi. To amma fa ka sani, ka manta da haƙƙin da Allah ya ɗora maka. Ina yi maka nasiha, ni ba malami ba ne. Ina yi maka nasiha, ka tuna da haƙƙin da Allah ya ɗora ma. Ka tura kuɗi matarka ta zo idan da sarari ko ina. Ba ku je ku ɗauko ciwo ba, sannan kuma abin takaici wai kai kana ɗaukan drugs amma ba za ka sanar matanka ba. Muna nan da waɗannan matsalolin. Don haka zan ba mata fa'idar da za ku na yi. Idan mazanku sun fi wata 6 sun yi waye, kafin ku yi mu'amala ga abin da za ku yi amfani, amma a bidiyo na gaba. Amma don girman Allah kar mutum ya yi amfani da shi ta wata hanyar da bata dace ba, ko mace ta zama kawai tana yawon karuwanci ne za ta yi abin nan. Kuma ina muku fatan Allah ya shirye ku da ni da ku gaba ɗaya. Sai ku manta da haƙƙin da Allah ya ɗora muku, sai ka ga mutum ya tafi shekara ko kuma a'a, ‘yan uwana, musamman ina da mutane ‘yan Nijar da kuke zaune a Libya, kun san da ku nake, kun fi kowa irin gangancin nan. Sai ka tafi shekara 5 ka bar matarka. Don Allah wannan daidai ne? Ba hurumi na ba ne, amma wallahi dole in gaya maka gaskiya. Akwai sha'awa, akwai tausayi. Wai sai ka ce kana tura mata kuɗi, kuɗi zai riƙe ta ne? Wallahi ba daidai kuke yi ba. Ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah, dukkaninmu Allah zai tambaye mu akan abin da muke yi. Da ni da ku gaba ɗaya. Wa billahi azim akwai yawma tubula sara'il. Ranar tonon asiri malam. Ka je ka zauna kana neman kuɗi tun da ka ga na bi ta kan ofisa. Wanda shi gashi aikin jihadi yake yi, kare ƙasa yake yi. Amma ba daidai ba ne ya bar mata. Lokacin sai na Umar ya tambaya, mata za su iya haƙuri, bai wuce wata 4 highestly. Kai wani ƙaunin ma aka ce kakka wuce kwana 40.
Amma malam, ka tafi shekara, kuna can kun tafi neman kuɗi, shi yasa za ku gama neman kuɗin, wallahi baya albarka. Kuna dawowa gida kun talauce, kun tsiyace saboda haƙƙin matanku. Kaga wai wani zai ɗaura aure, a satin zai tafi, sai bayan shekara 2 ya dawo. Wani irin jahilci ne yake damun mu? Sannan ƙarshe ya je ya kwaso ciwon HIV ya dawo kuma ya zo ya sa mata.